Ya ‘yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna, ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci a wannan shiri namu mai albarka, wato shirin Annabin Rahama. Jama'a masu kallon mu, idan ba a manta ba, a zaman maki da muka gabatar a baya, mun daɗe muna bayani akan wato ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayen shi da yake yi tare da waɗanda yake karantaswa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin wa'insu hanyoyi wato na tausasawa da wato rahama da tausasawa da wato kyautata wurin karantar da sahabbansa domin su fahimci abin da ke karantar da su. Sa'an nan kuma muka zo muka yi bayani akan rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ga talikai gaba ɗaya. Shi saboda rahaman shi da tausayin shi, shi yake mutane hidima, shi ke tare ma mutane abin da ke damun su, kuma yana ƙoƙari yana ma wato sabon shi tarbiyya domin su rabauta da rabo mai girma. Duk wa'innan abubuwan suna nuna rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wato bayinsa da bayin Allah tabaraka wa ta'ala. A yau da ikon Allah za mu yi magana akan nau'i na rahaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin halayen shi, a cikin ɗabi'un shi na yau da kullum. Annabi sallallahu alaihi wasallama sabidda rahama da tausayi da tausasawa a cikin al'amuran shi, yana da arrif wallin. Annabin Allah yana da sauƙi, yana tausasawa, yana bin abu a hankali, ba shi da tsanani da kaushi a mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin rahamarsa a cikin halayen shi da ɗabi'un shi, yana da yafiya, al'afu, yana da yafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin ɗabi'un shi wanda suke nuna rahamansa da tausayinsa sallallahu alaihi wasallam, yana da al'adala wal musawa, yana da adalci. Idan zai yi abu yana adalci. Daga cikin halayen shi sallallahu alaihi wasallam wanda suke nuna rahama da tausayin shi, yana da alhub wal ikha. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son mutane kuma yana son alkhairi gare su. Na biyar, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da asamaha Fil mu'amalat al-maliyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yafiya in dai za a yi mu'amalan kuɗi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yafiya, bai da tauri kuma bai da tsauri a wurin mu'amala, musamman mu'amala ta kuɗi. Idan bashi yake bi zai iya yafewa, idan bashi yake bi zai iya kyauta da bashin kuma ya ƙara ya ce duk na bar maka na baka. Duk za mu zo mu ji misalai cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wa'annan abubuwa guda biyar da muka ambata. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda na gabatar a farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tausasawa, ba shi da tsanani, ba shi da kaushi, komi nashi a cikin sauƙi ne, sauƙin mu'amala kuma da tausasawa, ba shi da kaushi a mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin nan tukunna ma yana kwaɗaitar da mutane, yana kwaɗaitar da bayan Allah Tabaraka wa ta'ala su zama masu sauƙi, masu bin komi a hankali, masu sauƙin hali. Ya zo a hadisi daga Aisha radiyallahu anha wa ardaha, al-Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya Aisha, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifq. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mata wa'azi, yana nuna mata halin rayuwa. Ya ce, ya Aisha, ki Aisha ibnatu Siddiq, yar Abubakar Siddiq, ki sani inna Allaha rafiq, Allah mai sauƙi ne, yuhibbu rifq, kuma Allah yana son sauƙaƙawa da taushi a cikin al'amura, baya son tsanani. Allah tabaraka ta'ala yana da sauƙi, yana tausasa ma bayinsa, kuma yana son sauƙi da tausasawa a cikin al'amura. Wa yuti ala rifqi ma la yuti ala al'unf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yuti ala rifq, yana bayarwa saboda tausasawa, wato da sauƙaƙa mu'amala, abinda baya bayarwa akan an yi al'unf, aka yi tsanani. Allah baya son tsanani, baya son masu tsanani. Saboda haka idan aka tausasa, aka bi abu a hankali, Annabi sallama ya ce Allah sai ya bayar da abin da idan tsauri aka yi ba zai bayar ba. Wa ma la yuti ala ma siwa. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayar da abu saboda tausasawa akan al'amura da bibiyan al'amura cikin sauƙi, ba da tsanani da kausasawa ba, abin da bai bayarwa a komi. In dai za ka ɗauki sauƙi, kai ma bayan Allah sauƙi, to kai ma Allah sai ya sauƙaƙa maka. Idan za ka yi tausasa bayan Allah, kai ma sai Allah ya tausasa maka. Wannan ke nuna rahama da tausayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kwaɗaitar da mutane, yana nuna musu falalan tausasawa ma domin su zama su ma a haka suke. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari bin abu a hankula, bin abu da sauƙi, wato kwalliya ne kuma yana ƙawata abu. Kishiyan shi kuma yana munana abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadithin Aisha radiyallahu anha, hadisi ne na da Imam Muslim ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna rifqa ma yakunu fi shay'in illa zanahu wa ma yunza'u min shay'in illa sha'na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai bin abu a hankula da sauƙi, da sauƙin mu'amala, da taushi a cikin mu'amala, da yafiya, da irin wato sauƙin mu'amala bai taɓa shiga cikin wani abu ba sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sauƙin da taushin ya ƙawata wa'innan abubuwan. Sai Allah ya sa taushin ya ƙawata wannan abin. Wa man tuzi'a min shay'in aw la yunza'u min shay'in illa shanahu. Kuma ba za a taɓa fisgi sauƙi a cikin wani abu ba sai wannan fisgewan, sai wannan wato fitan sauƙi a cikin al'amarin sai ya muna na wannan abin komin kyansa. Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Muwatta, kuma hadisi ne ingantacce, yana cewa inna Allah Tabaraka wa ta'ala rafiqun yuhibbu rifqa wa yarda bihi wa yu'inu alaihi ma la yu'inu al-unf. Allah Tabaraka wa ta'ala yana son tausasawa, kuma ya yadda da sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yana bayar da abu saboda sauƙi da bin abu a hankali, abinda inda da tsiya aka bi shi ko kuma da tauri, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bayar da shi ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana cewa farko dai Allah yana son, Allah shi kanshi mai sauƙi ne, kuma yana son sauƙaƙawa. Allah yana son sauƙaƙawa da tausasawa a cikin mu'amala. Duk kyanka da kyawun ɗabi'unka, sai aka same ka baka da tausasawa, baka bin abu a hankula, baka da sauƙi, in an mu'amala da kai sai an ce wayyo Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala baya son ka kuma baya son ɗabi'unka, kuma ba ka da wani kyau a cikin ɗabi'u. Kuma komin kyan fuskanka baka da kyau in dai baka da ɗabi'u masu sauƙi. Haka ke mamace, ya kamata ki zama mai sauƙi, mai sauƙi a cikin al'amuranki, mai sauƙi cikin mu'amalanki da 'ya'yanki, mai sauƙi cikin mu'amalanki da mijinki, mai sauƙi cikin mu'amalanki da maƙotanki, mai sauƙi cikin mu'amalanki da kishiyoyinki, mai sauƙi cikin mu'amala da maƙotanki da kowa da kuke tare da shi. Dukkanki idan kina da tsaurin mu'amala, ba kya bin abu a hankali, to ba ki da kyau. Kuma wannan tsaurin naki ya tafiyar da kyanki, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma da khalar rifqu fi shay'in illa zanahu wa man tuzi'a min shay'in illa shanahu. Ba za a taɓa sanya sauƙi a cikin wani abu ba sai wannan sauƙin ya ƙawata wannan abin, kuma ba za a taɓa figi sauƙi a cikin wani abu ba sai wannan fitan sauƙin wato ya muna na wannan abin. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum shi kanshi mai sauƙi ne, kuma kullum yana kwaɗaitar da mutane cewa su zama masu sauƙi, su zama masu sauƙi a ɗabi'u, su zama masu sauƙi a mu'amala. Ba kuma tsoro ba ne, a'a, ba tsoro ba ne. Allah tabaraka ta'ala ne ya yi umarni da haka, ya ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Allah tabaraka ta'ala ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a, da alhasana wato abu mai kyau da mummuna ba za su yi ɗaya ba. Idfa billati hiya ahsan, idan aka yi maka mugun abu to ka tunkuɗe wannan mugun abin da abu mafi kyau. Idan kana haka fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ga tsakaninka da wani akwai wato adawa, akwai kiyayya tsakaninka da shi, sai ya zama maka ka annahu waliyun hamim, sai ya zama maka wato wali, wato majibinci, kuma hamim masoyi, ya zama majibincinka da kai da shi akwai wato jibintan al'amuran juna da kuma soyayya. Me yasa? Saboda sauƙi. Kar ka zama kai dama amfanin karanta ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin koya daga cikin ɗabi'unsa. Amfanin karatun siran Annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanin wa'insu wato ɗabi'u nasa masu kyau sallallahu alaihi wasallam domin mu kwalfa daga cikin ɗabi'un shi masu kyau sallallahu alaihi wasallam. To kai ya kake? Kai kana cikin wanda kuke cewa ne ba a maka kan kara sai kai kan itace? Idan aka auna maka mudu ɗaya sai ka auna mudu biyu? An auna maka tiya ɗaya sai ka auna tiya biyu? A'a. Ya mare ka a ɓangare ɗaya ka yi mishi hagu da dama? A'a. Ka zan mai sauƙi, mai yafiya, irin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma shi ne ke nuna rahamar da ke cikin zuciyanka. Kamar yadda muka gabatar a karatuttukan baya, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah tabaraka ta'ala yana ma masu wato masu rahama ne cikin bayin shi rahama. Kana son rahaman Ubangiji tabaraka ta'ala, to kai ma ka zama mai rahama, mai tausayin ma bayin shi. Amma ba zai taɓa yiwuwa kai ka zama mai tsananta ma bayi, ka zama ko mai takura ma bayin Allah, ka zama mai yin musu mu'amala da kaushi Kuma kai ma ka nemi Allah tabaraka ta'ala ya tausasa maka. A'a, ba kai makanka adalci ba. Allah cewa wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Su yafe, su yi afuwa, su kau da kai. Idan aka yi maka ka yafe, ka yi afuwa, ka kau da kai, ka yi ba ka son Allah ya yafe maka? Idan kana son Allah ya yafe maka, kai ma ka yafe ma bayan shi. Saboda haka jama'a masu albarka, Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya kwadaitar da mu, mu zama masu sauƙi a cikin al'amuranmu, saboda Allah mai sauƙi ne kuma yana son sauƙi a komi, baya son tsanani, baya son kaushi a cikin mu'amala, baya son kaushi a cikin komi. Kuma ba tsoro ba ne, bin umarnin Allah ne. Haka annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda tausayin shi da ramin shi, ba mai tauri ba ne, ba mai tsanani ba ne a cikin mu'amala. Sallallahu alaihi wasallam yana da sauƙin mu'amala sallallahu alaihi wasallam. Haka sabban shi radiyallahu anhu wa ardahu suna da sauƙi cikin mu'amala, ba su da kaushin mu'amala. Wata rana a filin aikin hajji, Abdullahi Ibn Umar yana zaune, sai wani mutum daga ƙasar Iraki ya zo zai kira Abdullahi bin Umar, sai ce mishi yabnal munafiq, ya kai ɗan munafiki, ya kai wanda baban shi munafiki ne. Abdullahi bin Umar bai ce shi ma ya rama ya mishi zagin tsaman nama yadda ake cewa ba, ya mishi wankin babban bargo yadda ake cewa. Sai cewa ma adraka wailak, wa ya gaya maka? Kai canka, ni dan munafiki? Yana nufin Umar radiyallahu anhu arda. Tunda aka ce dan Iraki ne, zai iya yiwa cikin 'yan shi'an mutanen Iraq ne, tun a wannan lokacin akwai 'yan shi'a. Sai ce ai munafiki shine wanda idan zai yi magana zai yi ƙarya, idan an yi alkawarin shi ya saba, idan an amince mishi ci amana. Ni ba dan munafiki ba ne, babana ba haka yake ba. Ina son in kawo mu ka ga yadda ya yi, saboda sauƙi bai ce shi ma bari ya rama, mu ba a san mu ba ne. Idan aka yi mana kan itace sai mun yi kan gungume ko me suke cewa ne? A'a, sauƙi. Ka duba Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu arda, ya fito gida ya saƙa kuɗin shi a cikin rawani, ya naɗa rawanin, yana zuwa kasuwa ya sai abinci zai kai gida. An gama ciniki an komi, ya sa hannu zai ɗauko kuɗi, kawai ashe an sace kuɗin. Sai ce subhanallah, na fito gida kuɗin nan fana tare da ni, na fito gida kuɗin suna tare da ni, ban san wa ya ɗauka, ban san inda aka ɗauka ba. Sai mutane da suke gefen shi, kai wannan ɓarawo Allah ya tsine masa, wannan ɓarawo Allah ya yanke hannunsa, wannan ɓarawo Allah ya mishi kaza, wannan ɓarawo Allah ya mishi kaza. Abdullahi bin Mas'ud ya ce a ku dakata, ku dakata, kuɗi kuɗi na ne, ba kuma ku aka yi masata ba, ni aka yi masata. Sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, wannan ɓarawan idan buƙata ce ta sa ya ɗibi kuɗina, idan buƙata ce ta sanya ya sace min kuɗi, ya Allah ka yi mishi albarka cikin abin da ya sata. Idan kuma tsabar tsaurin ido ne da rashin mutunta dokokinka ya Allah ya sa ya yi satan, ba buƙata ce ba, ya Allah ka yafe mishi kuma ka sanya ya bari, ka sanya wannan satan da yi wato ta zama ƙarshen sata a rayuwar shi gaba ɗaya, kamar da shi mutumin kirki. Kaga da sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koyi ɗabi'u nagari wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka koyi wato rahama da tausayi wurin mu'amala da mutane. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari.
Cewa shi tausasawa da sauƙi cikin al'amura ba zai taɓa shiga cikin komi ba sai ya ƙawata wannan abin. Ba za a taɓa cire shi a wani abu ba sai ya munana wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi, hadisin Imam Muslim daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu arda, yake cewa man yuhram ar-rifqa yuhramu al-khair kullahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka haramta mishi tausasawa da sauƙi a cikin al'amuransa, an haramta mishi duk wani alkhairi. Allah ya kiyashe mu. Duk wanda aka haramta mishi sauƙi da sauƙaƙawa cikin al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an haramta mishi duk wani alkhairi. Wato idan ka rayu baka da sauƙi, kai sai tsanani, to wato an haramta ma, an hana ka duk wani alkhairi. Duk wani abu sunan shi alkhairi, to baka da shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu taho mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu taho mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sauƙi a cikin al'amuransa. Mun gabatar a karatuttukan baya yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sauƙi hatta a wurin karantaswa. Zai karantar da ɗalibai ne, zai karantar da sahabbai ne, wani ya yi kuskure ne, wani ya yi wani abu mara kyau, ya Annabi sallama zai mishi? Da tsawa, da zara ido, da zagi, da mugun magana? Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Jama'a masu kallon mu, kafin in shiga misalai na taushi da sauƙaƙawa cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an mun ishara cewa ya kamata in tafi hutu rabin lokaci. Jama'a masu kallon mu, a gafarce mu kuma a dakace mu, insha Allahu sai mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.